Assalamu alaikum. Baba Ganduje yana magana kamar cewa shi fa a rayuwarsa yana fatan Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC. Kuma ya ce halakansa da Kwankwaso gaskiya wallahi ya samu cin gaba sosai. Kuma bayan haka shi ma Kwankwaso ya san cewa alakansu an samu abubuwan cin gaba sosai. Kuma shi Ganduje ya bayyana kamar cewa tun farko a iyayensu, that is babanninsu kenan, suna da alaka tsakaninsu da juna. Shi yasa su ma suka riƙe junansu inda kuma suka girma suka riƙe junansu. Shi Ganduje ya yi magana kamar cewa tun dama an so a ƙwace masarautar wato baban Kwankwaso kenan, amma shi ya ce bai yarda ba, bai amince ba. In ka je ka duba Kano yau haka ya ce, wato sarautar gidan su Kwankwaso yana nan, an ba wa ɗan uwan Kwankwaso ya zauna ya riƙe wannan sarautar. Which is shi yana addu'a Allah ya sa su dawo su shirya. Ba wai shi yana gaba da Kwankwaso ba ne ko wani abun nan, a'a. Shi buƙatar shi su dawo su shirya, su yi sulhu tsakaninsu, su ci gaba da tafiya tare. Ba wai shi yana addu'an a'a kawai ya tsaya nashi ba ne. Saboda a rayuwa sun ma juna alheri sosai. A yanda shi Ganduje ya bayyana kenan. A rayuwa sun ma juna adalci sosai kuma iyayensu aminan juna ne sosai har sun bar duniya. Saboda haka shi baya tunanin wai su ma su ringa gaba da juna har su bar duniya. No, shi ba haka yake so ba. Yana so shi Kwankwaso ya yi haƙuri, shi ma Ganduje zai yi haƙuri, su dawo su haɗu, su ci gaba da zumunci kamar da aka saba tun a can baya. Saboda gaskiya abin da ke faruwa shi baya jin daɗin abubuwan da ke faruwa tsakanin shi da Kwankwaso. So which means kun ga shi Ganduje yana bukatan wato sulhu kenan, su shirya da Kwankwaso ba don komai ba, don saboda alakansu ko kuma dangantakansu ya ci gaba da tafiya inda suka saba tun a can baya. Gaskiya a wannan magana wato Baba Ganduje ka yi matuƙar ƙoƙari sosai kuma ka yi tunani mai zurfi. Muna addu'an Allah ya sa wato shi mai girma Kwankwaso ya gane a yi wannan sulhun tsakaninka da shi. Allah ya ba da sa'a.